بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Asabar, 10 ga watan Almuharram, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Yuli, wata na bakwai kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2025. Yan uwa, wannan faɗakarwa ce takaitacciya wadda da rubutu na yi akan shafina na Facebook, da kuma sai na ga ya kamata mu tattauna da ita ta magana, musamman a irin waɗannan kwanaki a duk shekaru, a irin waɗannan kwanaki na watannin Almuharram mukan faɗakar sau da yawa, kamar yadda nake shan bayani kullum. Wannan faɗakarwa ta sufaye ce, ‘yan uwa ahli tasawuf, musamman an ce tasawuf wanda suke da ɗariƙu. To an yi takasisi musamman mu ‘yan Tijaniya, wala akasil akasi ‘yan faila almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da ma dukkanin wanda ya tsaya ya saurari wannan faɗakarwa sai ya fahimci cewa kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Abinda nake yawan faɗa cewa matasa sabon jini wanda suke intisabi da ɗariƙar Tijjaniya da failar Shehu Ibrahim, da yawansu sun jahilci aikin kuma sun jahilci manufofin jagororinsu. Kuma kai mabiyi, wajibinka ne ka nemi murabbi, haka Shehu Ibrahim ya faɗa: wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Kai aka ce ka nema, ba zuwa zai nemo ka ba, kai za ka tashi ka nemo. To Allah haɗa mu da murabbai salihai, jagorori na Allah. Kuma na sha faɗa, da yawa matasanmu mafi yawanci bai san ma manufofin jagororinmu ba, ban san manufofin ba, ban kaura galibinmu muke yi, ba a san inda aka sa gaba ba. A irin waɗannan kwanaki za a ga wanda yake da awar ɗariƙar Tijaniya, faila Shehu Ibrahim, ya ɗauki wani abu ya fake da shi, bayan ku shi Shehu shakundum ne, shi Shehu Shekul Islam ne, masoyin manzan Allah ne, masoyin sahabban manzan Allah ne, masoyin ahlul bait Rasulullahi ne gaba ɗaya. In dai mutum ɗariƙar Tijaniya yake yi, wadda fahimtar mu fahimta ce ta Ahlus sunnati wal jama'ati, ba wanda suka sa kan suna sunna ko a'a, fahimtar Ahlus sunnati wal jama'ati alal haqiqati, ƙaunar Annabi Muhammadu, ƙaunar dukkan sahabbai, ƙaunar sharifai, ƙaunar Ahlul Baiti, ƙaunar Sayyida Fadima, Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, ƴaƴan dukkan Sayyidina Ali da saura. Wannan ita ce manufar mu. Amma da yawa matasa za ka ga saboda bai san ma hanyar ba, kawai kiɗan ka na jiyo kawai sai ka ga matashi yana nema a fusge shi ta wani ɓangare, bayan ku arzikin a gidanku yake. Ba wani abu da za a ɗauko wanda zai amfane ka a addini da rayuwa wanda jagororinka ba su gaya ma ba, sai dai inda jahilci ka shiga abin daman kawai ta kan katanga ka tsallako, baka da jagora. Allah ya raba mu da ganganci, Allah ya raba mu da da'awa, Allah ya raba mu da ifshai sirri, Allah ya raba mu da irin wannan zaruruga. Na wannan sunan abin zaruruga. To abin da na rubuta kenan, nace faɗakarwa ce ga ƴan uwa sufaye, musamman yan ɗariƙar Tijjaniya, ƴan faila, su san manufofin jagororinsu.
Sai na yanko wasu kalmomi na Shehu Ibrahim na baitukan diwani daban-daban a ciki. Na ɗauko wannan baiti da Shehu Ibrahim yana cewa famaliya illa Ahmadu wa sahabuhu wa zalika kanzul la yazalu wa yanqarid. A nan baiti yana cewa ni ba wani abin da ya rage a gare ni da nake ƙauna wanda in ka ganna a cikin lamari yake sai manzon Allah, sai sahabban manzon Allah. Wannan taska ce wadda ba ta gushewa, ba ta karkarewa. Sai ya ce Abubakar la'alil Imamu wa sayyidi. Kaji ta Shehu Ibrahim ya fara. Sai Shehu Ibrahim ya ce Abubakar la'alil Imamu wa sayyidi Abu Hafsin al-Faruqu liddini qad nahab wa Usman dhunnuraini wallaythu sayyidi Abu Hasanin man hubbu dahara yubtarat. Kaga ya ka sayyidina Abubakar jagora, ya kawo sayyidina Umar al-Faruqu, ya kawo Zunnuraini sayyidina Usmanu, sannan sai ya kawo wallaifu, sai ya ce zakin nan. Kaga da sayyidina Ali kenan. Ya kama sayyidina Abubakar, ya kama sayyidina Umar, ya kama sayyidina Usman, ya kama sayyidina Ali. Kowanne ya masa kirari, tunda cewa Abubakar al-Ali al-Imamu, sannan wa sayyidi Abu Hafsin, kaga sayyidina Umar kenan. Sai Zunnuraini, mabocin auren ƴaƴan annabi guda biyu, waye? Hafiz zikirhi, mahaddacin Alqur'ani, sayyidina Usmanu. Sannan sai ce wallaifu, sai zaki, sai na Ali za shiga. Wallaifu sayyidi Abu Hasanin, baban Hasan, mawabbu darajar sansa dole ne. Duk makiyin sayyidina Ali makiyin Allah ne, makiyin manzo Allah ne. Kaga shi yubtarat ana faranta soyayya. To haka na yanko na sa a wancan shafi. Sai na gaba, Shehu Ibrahim ya faɗa a wani diwani, wannan diwani wancan ina ce diwani na biyu ne, wannan a cikin na biyar yake. Yace wa hal yata hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahil amayatu wal fisqu siwa hubbi alil Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqu wa qauman qafu min haja ula isarmadin fa amruhu musdiqun wa hubbu musdiqu. Ya ci gaba da kawo ma'ana dai, shin zai yiwu a so a yi soyayya ba ta manzan Allah ba? Zai yiwu mutum ya soyayya wadda za ta amfane shi duniya da lahira ya zama ba ta manzan Allah ba? Ya ce kai, fa hubbu siwal mahi, soyayyar ba manzan Allah Muhammad al-Mahi ba, al'amayatu, makanta ce tsantsa, wal fisqu, fasikanci ne. Kaman ya kore duk ta soyayya ba za ba sai ta annabi ƙwarai da gaske. Sai ya ce suwa hubbi alil Mustafa, sai soyayyar ahlul baiti. Mu masoya ahlul baiti ne, masoya manzan Allah, masoya ahlul baiti, wasu habi. Sai ce kuma da sahabbansa. Shau baya bai sai maza da kayi lau kamar zaka yi waje, sai dawo da kai kan hanya. Naju sabili wa bihu liman ita da kenan. Wasu habihi, sai ya ce wa man kana siddiqan mata sasala, da wanda ya zama siddiqi lokacin da bayyana da gaskiya ta bayyana. Wa qauman qafaw min haja ulai, sai mutanen da suka bi tafarkin waɗannan mutanen da suka bi tafarkin manzala, tafarkin sahabbai, tafarkin ahlul bait rasulullahi. Kaga bayan Allah kenan, waliyai. Haka shi Ibrahim shi gaba da faɗa, ai ka irin su Imam Maliku, ka irin su Imam Shafi'i da sauransu. Wannan kenan, tunda na ce ba tsawo zai ce ba, dan rubutu ne shi a shafi na a takaici. Sannan sai a wani diwani kuma, a cikin dai diwanin, a can cikin diwani na takwas ɗin, sai yake gaya ma mahimmancin sayyidina Husainin nan dai wanda ake magana a kansa. Shi Ibrahim yayi magana dan kaka zama na mu ba mu da ɓangare. Shi sa ta wannan nasarori da aka samu na Iran muke masa addu'a, amma mu ba yan Shi'a ba ne. Mu gaba ɗaya shi annabi sun nuna mana san manzon Allah da duk abin da annabi ya ɗauko. Shehu Ibrahim ya ce lada Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arba min Allah taliba علي أبي السبطين لفي محمد بسارمهم صمصامي أنهي المسائبا. Wato a taƙaice na a Karbala na zirce sayyidina Husaini. A to ai kuma da ya ga ma sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina wata kila ya baka haushi a can. To nan din kuma kai sai ka ci ai naka ne, kai kotun din iya nan. Akwai waɗanda suke kotun din iya wannan gurin suke kafa hujja da shi. To shi Ibrahim shakun dum ne, sai dai ka haɗa duka. Lada Karbala, a Karbala zurtul Husaina, na ziyarci sayyidina Husain tawassula da walidi, na yi tawassuli da mahaifinsa, al'araba, wanda yake mafi yadda a gurin Allah, ɗaliban ina mai nema, wato Aliyu Abis Sibiɗe sai ka sayyidina Aliyu.
Laifi Muhammadin, zakin manzan Allah. Kaga ya sake mai laisu, wato sahibu Rasulullahi, o zero fi sunu Rasulullahi, sai na Ali kenan. Abi subdaini laysal kata'ibi fahalal fuhuli nan sai na Ali kenan. Bisani biyu samsam yace na yi tawassuli da takobin nan nasa ga yawo jini na wuce zilqifar ɗin nan wani hilma sa'iba, duk musifofi zan tinkare su, zan datse su da tawassuli takobin Sayyidina Ali. Da takobin Sayyidina Ali nake tawassuli, duk masifofin sai mun yi ragarga da su. To Allah ya mana maganin musifofi. An gane ai. Bihim artaji darkal matalib, da su nake neman riskar ababen nema, jaliban linafsi, ina mai jawo wa kaina waƙomi almushtaha, da jama'a ta an jawo musu abin marmari, wal maragiba, da abin kwaɗayi. To haka nan, to haka a wani diwanin kuma a can da ya kawo sahabbai, shi kuma shi wannan diwanin ina kyauta diwani na biyar ne, yana Abubakar la'alil Imamu wa sayyidi Abu Hafsin al-Faruq hibbiya man safa wa Uthman dhun nuraini wasnu qad ata Ali Abu Sibdaini kallafi mushrifa wa Dal'atu Sa'adun wa Zubairu sa'iduhum wa najlul Aufin thumma Amiru, wato al-asharatul mubashshiruna bil janna. Sai haɗo ma ana haɗin kauri, duk ya wake masu take waɗannan al'asharatul mubashsharuna bil janna, sai da ya kama sunan mahaifansu mata ma a wani diwanin daban, ba wanda muke yawan karanta ba. Sunayen iyayen sahabbai mu guda 10 mata wanda sun fi wahalar sani fiye da kowai. Galiban ka nemo sunan mahaifiyar mutum akwai wahala, amma sunan mahaifinsa namiji zaka iya samu dandana. An gane ai. Yanzu gwamnonin nan da ake na Najeriya duk ba ga sunansu da sunan iyayensu maza ba misali. To mata fa wai sani? Sai wanda ya zarfafa. To na Shehu Ibrahim sai da ya wake waɗannan sahabban a wani diwani daban, kuma da sunan mahaifansu mata, kuma aka yi lamana akan wannan haddace sunan iyayen sahabbai mata. Ummu Abubakar tusamma Salma, ummu hantan mutum kada waladan Umara, wa ummu Usmana tusamma Arwa, Fadimatun kada waladar Abul Hasan. Haka ya dijjero sai da ya ka guda 10. Sunan mahaifiyar Sayyidina Abubakar Salma, sunan mahaifiyar Sayyidina Umar Hantan Matun, sunan mahaifiyar Sayyidina Usmanu Arwa, sunan mahaifiyar Sayyidina Aliyu Fadima. Ka san sunan matarsa Fadima, kuma sunan mahaifiyarsa Fadima. To ana yace Abubakar al-Alil Imamu wa Sayyidi Abu Hafs, kaga al-Faruq mun yi wannan, kaga maimaitawa yi hibbiya man safa, diwanan daban-daban ne, dan kada ka ɗauki ganganci ka faɗa ramin da ba za ka fito ba. Mu gaba ɗayan lamarin sabon annabi da ala Rasulullahi, kuma hikimar shehu ma a cikin diwanansa galiban in zai baiti sai ya fara kama ahli baiti Rasulullah. Allah ya saka musu da alheri. Daman ya ce wala yaku kishirin dini hazza muhibbina bal lubbul lubbi ma za dai. In dai kana son ciki lafiya baka lafiya, sai tafiyar bayin Allah nan. Shi wanda yake da aure shi ahlus sunna ne, ya gefance shi salafi ne, waye waye, sai ga duk abin da yake tunƙaho mallan kwame. Shi kuma wanda daman ya ja gefe, shi kuma wasu shi ma abin da yake tunƙaho mallan kwame. A gashi mu ne bunnin tarayya kenan. Mu gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yace wa Usman Zunnuraini, sai wasin irin annabi, kana neman irin annabi na gida, sai na Aliyu. Kada ata Aliyun, sai na Ali Abu Subdaini kan laifi mushrifa. Haka ne. Sai ce wa Talhatu, kaga akwai Talha, Sa'adu, akwai Sa'adu bin Abi Waqqas, wa Zubairu bin Raw, Sa'iduhum wa nazala al-Awf, summa Amiru man wafa. Wannan kenan. Sai ɗaya wanda na yanko a ƙarshe yana cewa salamun ala raudil habibi wa ba'dahu salamun ala raudil ladhi kana thaniya, salamun ala raudil shahidi sirajina, salamun ala al-ahbabi hadhul ma'aliya, salamun ala zawjil batuli wa zawjihi wa tharith arkan al-khilafati samiya.
Salamun ala ahlil baqi'i jami'ihim yuhayyi mutaiman bi Afrika sawiya. Aminci, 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 aminci. Salamun ala raudal habibi, amincin Allah ya tabbata a bisa raudar manzan Allah, ji maulan mu Shehu Ibrahim, kuma in ji mu masoyansa. Wa ba'dahu, bayan manzo Allah, salamun ala raudal ladhi kana thaniya, aminci ya tabbata ga wanda ya zama na biyu. Sane sane iru ma ba idza qula sahibi la tafan inna Allah ma'ana. Salamun ala rabbi shahidi, aminci ya tabbata ga raubar shahidin nan da yana sallah Abu Lu'lu'a ya sa masa makami. Waye wannan? Sai na Umaru sirajina, fitilan mu. Salamun ala hababi, aminci ya tabbata ga masoya hazul ma'aliya, wanda suka tattaro ɗaukaka. Kaga sai na Usman ya shiga cikin jam'i kenan. Salamun ala zaujil batuli, aminci ya tabbata ga mijin Batul, mijin nan na Sayyida Batul, Sayyida Fadima kenan. Wa zaujihi, amincin ya tabbata kuma gare ta, ita Sayyida Fadima. Na'am. Wa salisu arkanil khilafati, na kawo na ukun halifanci sai na Usmani kenan. Yayi ta akirin sa ana ya kashi bayan Sayyidina Aliyu. Na'am. Samiyan, salamun ala ahlil baqi'i jami'ihim, ina sallama ga duk ahalin makabartar nan ta Baqi'a. Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata yayi dabara, yayi wayo, kuma kuɗinsa sun amfane shi ta nan da sauran abubuwan da Allah ya saka masa. Ya ce in ya rasa kai shi Baqi'a. To shehu dama ya ce salamun alaikum dira in an je Baqi'a ka masa da yana ciki. Kaga kuɗi sun yi rana. Yanzu an gamo da garin ka ce ka da to ina ma aka samu da shi ma din da ya aka gare shi da tinja tinja ba aka gare shine na uku a tarihi, wanda daga wata ƙasa su rasu a ce a ɗauko sa kawo su makabartar Baqi'ar Annabi, inda sabon Annabi suke. Shi Annabi kan yana rodarsa shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, amma Baqi'a inda su sai da faɗi ma yake nan gurin shine na uku. Kai, Kano da daraja take, kaji ko? Kai, Kano da daraja take. To Allah ya ba mu darajoji irin waɗannan. Allah ya saka masa alheri, Allah ya yafe dukkanin kusakuransa, ya ɗaushe da hasanarsa. An sa shi a ya to shi Ibrahim yace salamun ala ahlil baqi'i jami'i, amince ya tabbata ga ma'abota kwanciya a baki a gaba ɗaya. Yuhayyi mutaimun, wani gigitacce yana gaida su bi Afirka sawiya, daga Afirka yau, daga ƙarshen Afirka. To na yanko wannan. To wannan shine dan abin da na tattauna gaskiya, na ɗan yi rubutu na ga ya kamata musamman yan uwanmu sufaye, musamman 'yan Tijjaniya, wanda galibi daman a cikinsu ake dakawawa. Duk wanda ya zo da yan cuwacuwarsa sai dakawawa cikin jahilan 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, ko ba haka bane? Sai a shiga cikin almajiran Shehu Ibrahim sai a dakawawa, sai a ɗiba, amma da yake arzikin ɗiba ake, amma suna nan. To Allah ya hattara, mu masoya manzo Allah ne da ahli baiti Rasulullahi gaba ɗaya, sai da Fatima, Sayyidina Ali da 'ya'yansu dukka da jikokinsu duka, da kuma sahabban Annabi gaba ɗaya da bayin Allah. Mu daman ba a tirinance mu, ma'ana ba a tarbiyyance mu a bisa kafirta mai la ilaha illallah ba. Shi yasa idan ka tambayi ɗan Shi'a, bari mu ambaci sunan a fili, ɗan Shi'a a fili, ka ambaci ɗan Izala a fili, ta fi zafi a tsakaninsu, amma kowannen su gani ke za mu iya zama da shi. Ya tambaye su, ɗan Izala na gidi, bawahabiye na gidi da ɗan Shi'a na gidi, ta fi mugun zafi. Kowannensu yana kallon mu ‘'yan uwansa ne in ta girki, saboda ya san ko'ina, mun san ko'ina, ko'ina muna ganin girman ko'ina. To alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين.
Akwai wani istidraki da zamu yi da Allah ya mana abuwa da azumin Tasu'a da aka yi a jiya da na Ashura. Da yawa wasu suna ganin me yasa za su yi azumi, su wai a cikin kwanan alhini a suke. Ɗaya ɓangaren kenan.
Su suna cikin alhini. To wanne ne na farkon? Zuwan Annabi Madina ya tambayi Yahudawa suna murna me suke ce Annabi Musa suke tunawa da nasarar da za mu ce na aulabi Musa. Wannan magana ta Annabi ita ce farko ko kuma shahadar Sayyidina Husaini ce a farko? Ai waccan lamarin na Annabi shine a farko. Yanzu shikenan, idan ran Juma'a wani abu mummunan abu ya afku gare ka, duk ran Juma'a sai ka ki sallar Juma'a saboda kana tuna wannan. Yawa, muna baƙin ciki da kashe Sayyidina Husaini ƙwarai da gaske, amma wannan wancan azumin ai shine farko. Na ba da fahimci wannan. Yawa, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.